Baba Suda, Sarkin Labari.
Da ƙyar da gumin goshi ya samu ya sai yadin sallah ya kuma kai aka ɗinka masa bashi ma. Amma wani abin takaicin ya karɓo yana shirin zai yi wankan idi da abinsa, sai gashi an biyo dare ana igoba sallar an sace a jajibere.
Bashi na karɓo ido yalla bai sace za masa misalin ƙarfe 1.
To wai idan dubu ta cika suka yi ido da ido da shi da wanda ya ɗauke kayan sallar gasa a hannunsa, yaya kenan?
Eh, abokina ne na ɗaukan mai kaya kuma ya ce in bashi abinsa.
Su kuwa masu ƙananan sana'o'in hannu har zuwa leburori da masu aikin ƙarfi, roƙo suka yi ga iyayen tuwo masu abinci garau-garau da su taimaka su dawo hutun sallar, domin wai sun bar su da cin garin kwakin dole, don ma masu rogo da gyaɗa na karkara sun dawo hutun sallar suna kawo musu ɗauki.
Sun fara shigo da cikin gari, ka siya ka haɗa ka sha gari, in kuma kana da ra'ayi zaka iya haƙuri akan sai ka koma gida.
To wai yashe har saƙon waya suke tura musu wasiƙa leta irin ta zamani.
Ni kaina ajiya sai da na rubuta leta na tura wata mai abinci da take nake, domin mun shiga wani hali ya kamata a ce an duba.
To ita dai wata baƙuwar uwar tuwo mai sai da abincin, ana ta ɓangaren a iya cewa wai gwara ma kada Allah ya sa su dawo ɗin ma. Tun da dai sai wani ya matsa wani kuma yake samun gurin zama.
Alhamdulillah, kasuwa na tafiya, an gode ma Allah. Mu dai cinikinmu yana gudu gaskiya, Allah sa albarka.
A hannu guda kuma, wani ɗan nan cikin gari ya je wajen abokinsa mai aski a kasuwar tumatir ta Kwanar Gafan ya ba shi aron shagon askin. Sun kuma fara amfani da shagon kenan cikin dare sai ji kake kawai kwatsam. Ƙaton mudubin shagon askin ya rikito a kansu sun shiga wani hali.
I wallahi ni ba faɗa ne ba. Wallahi tsautsayi ne kawai, Allah ne ya kawo.
To mai shagon askin dai ya yi tsalle ya dire, ya ce shi babu ruwansa da wani halin da suke ciki, sai an biya shi kuɗin mudubin askin nasa ₦7,000 babu ragi.
7,000 kuɗin gilas, kuma ɗakin abokina ne.
Tabɗijan, ku dai kawai, ku biyo mu zuwa cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis, jajiberan Juma'a kuma shi daga sallar da aka yi a Juma'ar. Fatan dai Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, ya ji ƙan magabatanmu, ya kuma maimaita mana amin. Ku zo mu yaya labulen shirin da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wani matashi ɗan shekaru 23 mai suna Anas Ya'u bayan da ya faɗa wata rijiya. Mai magana da yan hukumar kashe gobara ta jihar Kano PFS Saminu Yusuf Abdullahi ne ya bayyana hakan ga gidan rediyon Dala, inda ya ce matashin ya faɗa rijiyar ne a ƙaramar hukumar Ɗanbatta a lokacin da yake taimakawa abokinsa aikin ginin gidan da yake ginawa a unguwar tasu. Zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce rashin shahararren ɗan siyasa kuma dattijo marigayi Alhaji Musa Gwadabe zai bar babban gibi a siyasar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Bola Tinubu ya bayyana haka ne lokacin da ya kawo ziyarar ta'aziyya ga iyalan marigayin a gidansa da yake unguwar Kundila kusa da titin zuwa Maiduguri. A jawabin Tinubu ta bakin shugaban majalisar wakilai ta ƙasa Femi Gbajabiamila da ya jagoranci kawo ziyarar gaisuwar, ya ƙara da cewa tarihin siyasar Najeriya ba zai manta da gudunmawar da marigayi Alhaji Musa Gwadabe ya bayar ba. Ɗaliban Najeriya da suka tashi daga Sudan a motocin bas-bas zuwa ƙasar Masar sun aiko da saƙonnin cewa tafiyar su ta gamu da cikas a kan hanya. Lamarin ya faru ne lokacin da direbobin motocin guda bakwai da suka ɗauke su daga birnin Khartoum suka buƙaci cikon kuɗaɗen su kafin su ci gaba da tafiya. Ɗaliban ta hanyar saƙonnin murya da suka aiko wa iyayensu da makusanta sun ce akwai mata masu shayarwa cikinsu lokacin da motocin suka tsaya a wani wuri da yake yankin Dongola. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Maryam Shehu Dalhatu da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun irin halin da matan aure suke shiga idan sun yi kwalliyar sallah, mai gidansu bai gani ya ce te kyau ba, har da ma 'yan mata da samari daga gefe.
Mata mata muna yaba muku, musamman matan aure, sako daga Sharif Kamal Dukawa. Injiniya Abbas Godiya kuwa cewa yake, ƙunshi duniya ne a hannun mace. Baba Sudani ina yabawa idan ba ranar zuwa unguwa ta yi ba, sako daga Yusuf Sisi Bunkure. Sakon Bilya Gibda Fanshekara mai One Touch kuwa cewa yake, to magidanta da samari kun ji fa, sai ku gyara soyayyar ku, ni ma na gyara tawa soyayyar. Sagir Saka ‘yar gaikwa cewa yake, da kaina na kaita tawa masoyiyar gidan lalle don yana jin hankali na matuƙa. Gaskiya na yaba da kwalliyar sallar da budurwata ta yi, sabida kyan da ta yi har babbar kyauta ne mata, da alƙawarin sallah mai zuwa na ɗauke nauyin shagulgula. Sako daga Sani mai gyaran aure. Salam Baba Suda, a gaskiya ni dai ban kai kuɗin fulawa ba, amma an yi an turo min. Sako daga Karibullah Nafsi Nafsi. Salam Baba Suda. Ado yana ƙara wa mata kyau, amma wasu mazan ba sa yabawa. Ni dai na yaba. Sako daga Usman Muhammad Suraj Khan. Saƙon Mariya Garba Aliyu Sumaila ko cewa yake, ai ni duk abin da zan yi saurayina sai ya yaba. Baba Suda sarkin zance, sallar bana mata an sha wanka kuma mun yaba musu ƙwarai da gaske. Sako daga Jabir AS Fulani Bunkure.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yanda bayan dawowa aiki daga hutun sallah da masu ƙananan sana'o'i har zuwa leburori da masu aikin ƙarfi suka yi. Su kuma su uwar tuwo irin su ‘'yan mata-matan nan zuwa zawarawa da suke siyar musu da abinci garau-garau daidai da aljihunsu suka ƙi dawowa har yanzu. Ka san abinka da mata ‘yan ina da nuna kwalliya da karɓe-karɓe, balantana ma zawarawa kaji ‘yan cikin gida, don su wasu mata ke suke musu da uwar san banza wai ana ba ta na hannu amma tana hangen wanda yake aljihu. Anya kuwa ba ƙalan sharra ake musu ba? To idan ma dai da su ɗin a cikinsu ɗaiɗaiku ne ba dukansu ba. Kuma koma dai menene? Su dai mazan abokan cinikinsu sun haɗe su gaba ɗaya ƙarƙashin matsayinsu na iyayen tuwo a gurinsu masu sai da abinci. Sun kuma roƙe su sun musu magiya su taimaka su duba Allah da ma'aiki su dawo hutun sallar. Domin sun bar su da cin garin kwakin dole, wai dan ma masu rogo da gyaɗa na karkara sun dawo hutun suna kawo ɗauki.
Sun fara shigo da ita cikin gari, ka siya ka haɗa ka sha gari, inda ba ka rasa irin masu gyaɗa masu yawa akan layi ba, sun fara shigo da ita cikin gari.
Yanzu kenan abincin masu abincin ba su fito ba kenan?
Gaskiya ba su fito ba, ko sun fito sai dai jefi jefi za gari, amma dai mu inda muke namu harkar kasuwanci mu dai ake dan buga buga ake samun abin da ake batarwa. Gaskiya babu masu abinci a wurin, ba su dawo ba.
Dole wani zubin sai dai ka fita unguwa an ka samu biredi da ɗan lemon ka sai dai kai maneji da shi, sakamakon abincin shine dashar.
Sai dai in wuni za ka da yunwa, amma dai ana samun ƙalubale sosai gaskiya.
Yanzu to masu abincin kana tunanin hutun da suka yi sun yayi tsawo ne?
Gaskiya ya yi tsayi sosai, bayan sallah har da wajen kwana 5 ko 6, in ga abin ya yi yawa.
To wai ashe har saƙon waya suke tura musu wasiƙa leta irin ta zamani.
Ni kaina a jiya sai da na rubuta leta na tura wata mai abinci da take nake nuna mata cewa ya kamata a ce sun dawo, domin mun shiga wani hali wanda ya kamata a ce an duba an gani. Sallah dai ta yi akalla kwana nawa yanzu da yin sallah. Muna cikin wani hali wanda sai dai mu sha gari a yanzu ma kuma kusan shine a cikin mu.
To jakadiyar labarin dai Khadija Ishaq Muhammad ta lura da yadda ita kuma wata baƙuwar uwar tuwon kasuwarta ta buɗe, kamar ma dai a iya cewa ita ana ta ɓangaren kada ma Allah ya sa su dawo ɗin ma, tunda dai sai wani ya matsa wani kuma yake samun gurin zama.
Alhamdulillah, kasuwa na tafiya, an gode ma Allah. Mu dai cinikin mu yana gudu gaskiya, Allah sa albarka. Allah in ya da su ba matsala, muna nan, amma dai alhamdulillah mu dai cinikin mu yana gudu gaskiya.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kafin nakun za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To kuma yadda aka ji a cikin maudu'in na wannan rana, masu ƙananan sana'o'in hannu har zuwa leburori da masu aikin ƙarfi ne suka roƙi uwar tuwo da ta dawo aiki ko sa samu garau-garau su dinga cike giɓin da ke damunsa a cikin cikinsu bayan tafiya hutun sallah da uwar tuwon ta yi, domin sun ce sun gaji da cin garin kwaki. Akan wannan ne Baba Suda ne mijin ra'ayinku, shin da gaske ne koko? Sunusi Sani Dala yake cewa gaskiya ne Baba Suda, ko ni a inda nake muna fama da wannan matsalar musamman ma da daddare, shi yasa muke cewa gauranci bai yi ba, Allah ya kawo mana mafita ta alheri. Sama'il Ya'u ne fa kace aini shaida ne dan yanzu na gama bulayin nema ban samu ba, sai roƙo na je yi gidan kawar budurwata. Aliyu dan Hausa Gwammaja ya ce aiko ya kamata uwar tuwo ta dawo domin yau akwai kunun da nake siya a wajen aiki nake sha, yau na zo da fushinsa wai aka ce bata dawo daga hutun sallah ba. Muna kira ga masu abinci da su dawo bakin aiki domin dai bikin sallah fa ya riga ya ƙare. Baban gida Bangis dan Malayi kace salam Baba Suda, gaskiya har yanzu akwai su da dama waɗanda ma basu dawo ba. Muhammad Sani Muktar kace Baba Suda mu dai a yankin mu sun dawo bakin aiki. Shi kwa Aibu Tata Kure yake cewa basu da har yanzu akwai waɗanda basu dawo ba, sai dai ko zuwa ƙarshen mako, sannan an yi mako guda ana bikin sallah, duk abin da aka tara fa ya riga ya ƙare, kuma na san za a fito nema. Allah ya dafawa kowa akan sana'arsa. Abdulhadi mai Chelsea malum fashe ce Baba Suda ai wannan magana haka take, wallahi babu abinci sai dai gurasa, masu abinci sun kidawa daga hutun sallah. Awwal mai shayi Ikara daga nan ka kyalkyale da dariya kace kowa da ranarsa. Muna fatan masu sai da abinci garau-garau za su duba koken bayan Allah su dawo dora daga inda aka tsaya. Hamisu Hafizu Rogo kace Baba Suda mu ma dai a nan kudancin Najeriya masu sai da ya kamalan sun bi sauran yan uwansu na arewa masu sai da garau-garau, domin tunda suka tafi hutun sallah har yanzu ba su dawo ba, sun bar mu da cin aku da kuma amala. Allah ya sa su dawo kwanan nan kusa, amin. Comrade Tasiu Ilyasu Magami, da ra'ayinka za mu karkare, kake cewa mata masu garo-garo a kasuwanni musamman Sabon Gari sun ga da Kantin Kwari suna taimakawa ƙwarai da gaske. To masu waro kaɗan kenan ga cikin ra'ayoyi da kuka haɗa akan wannan maudu'i da ya ja hankali matuƙa da gaske akan al'amari da yake ciwa matasa tuwa ƙwarya musamman a wannan ƙarni. Ƙarni na bayan sallah kenan, tun ma ba a yi mako guda da cin sallar ba. Sauran ɗinki a kace.
To sannu da ƙoƙari mai dala, za kuma mu tafi kasuwa mu ɗauko talla marabanmu. To a nan kuma wani ne ya tashi ya je wajen abokinsa mai aski a kasuwar tumatir ta ‘'yan gwari da ke can kwanar gafan inda ake ‘yan abubuwa, ya kuma karɓi aron shagon askin nasa. Kuma wani ikon Allah sun fara amfani da shagon kenan cikin dare sai ji kake kwatsam. Ƙaton mudubin shagon askin ya rikito a kansu sun shiga wani hali, shi kuma mai shagon askin ya yi tsalle ya dire, ya ce shi babu ruwansa da wani halin da suke ciki sai an biya shi mudubin askin nasa ₦7,000 babu ragi, tab ijan. To, amma fa sai dai shi ma mai aron shagon askin ya sake mai da martani inda ya ce, wai ai asali ma shagon ba na mai askin ba ne, na wani abokin nasa ne yake ba shi aro yana kawo ajiyar mudubin askin. Don haka shi ya sa su kuma ba su san da mudubin askin ba, suna mutsu-mutsu suka dunguro shi, ba su sani ba ya rikito a kansu, ka san abinka da sabgar duhu cikin dare.
Eh, kamar misalin ƙarfe 1 na dare. Eh, ban san da shi ba a cikin kuma ɗakin abokina ne. Mai aski yake kawowa yana ajiye gilas ɗin a nan gefe ɗaya.
To bayan dai an kai su wajen ‘yan sanda, shi da abokiyar takun nasa sun kuma bincike su, sai suka caje su da zargin laifin fasa mudubin askin.
Da kuma aka je kotun shari'ar Musulunci ta Kura sai suka amsa, inda alƙalin kotun mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman ya yanke wa mai aran shagon hukuncin sati 2 ko zaɓin tarar ₦10,000 da kuma ramakon biyan kuɗin mudubin askin ₦7,000, don haka ya ce ya karɓi hukuncin da hannu biyu.
Ni wannan kotu ta mun adalci kuma ta mun sassauci 7,000 kuɗin gilas. Ni dai ina roƙon Allah ya ƙara shirya da mu gabaki ɗaya, amma ni kaina na yi kuskure, ba na son wani ma ya aikata kama abin da na aikata, saboda na yi kuma na zo na damu a rayuwata.
To ita kuwa abokiyar takun nasa mai gabatar da ƙara ne ya roƙi kotun da ta sassauta mata sosai saboda ba ita kaɗai ce ba, juna biyu ne ma da ita. Don haka kotun ta ce to ta je makarantar sakandiren Arabiya ta mata da ke garin na Kura ta yi sharar mako 2, kuma ita ma ta na'am da hukuncin.
Ba matsala, zan share. I wallahi ni ba faɗa ne ba. Wallahi tsautsayi ne kawai, Allah ne ya kawo. Wannan jan hankali ne zan wa mata a matsayina na musulma, Ubangiji Allah kawai ka shirye mu.
To amin dai ta kwanar gafan mai barin mudubin aski, gaskiya kin yi addu'a kyakkyawa al'amsa, kuma har yanzu muna dai wannan kotun. Inda shi kuma wani bayan ya samu da ƙyar da gumin goshi ya sai yadin sallah ya kuma kai aka ɗinka masa ma bashi. Allah sarki! Amma kuma sai gashi wani ikon Allah ya karo da masu dogon hannu sun biyo dare ana igoba sallah jajibera kenan. Yana shirin zai yi kwalliya ya je idi da abinsa suka ɗauke masa ɗinkin gaba ɗaya cikin daren kuma.
Misalin ƙarfe 1, Allah bashi a karɓo. Bashi na karɓo ido yalla ba isa ce za masa.
To daga ƙarshe dai dubu ta cika sun yi ido da ido da wanda ya ɗauke masa ɗinkin sallar, har ma kuma ya gan shi da kayan nasa ga wuri ga waina. Don haka bayan an kai shi kotun sai ya amsa laifin nasa. Amma sai dai ɗan sanda mai gabatar da ƙara Inspekta Nasir ɗan Sakkwato ya roƙi kotun da ta ɗage shari'ar zuwa wata ranar don idan ya dawo ya karɓi hukunci. Inda kotun ta ce to a dawo ranar 10 ga watan Mayun shekarar da muke ciki ta 2023, har ma kuma kafin tafiya da shi gidan gyaran halin ya magantu.
Eh, abokina ne na ɗaukan mai kaya kuma ya ce in bashi abinci. Ina jan hankalin su ne akan su kula kuma su daina, saboda hukuma idan aka kama su kotu za ta yi musu hukunci daidai da laifin da suka.
Gaskiya dai ya kamata tsaya su nutsu san me suke, saboda ko wannan ganin izina ne a gare su.
To Allah Ubangiji ya sa saƙon ya je amin. Mun tafi ga Aisha Ibrahim Abdul ta kawo mana fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne kan wani al'amari da muke ciki a wannan lokaci kuma muke tunkarar shigar takwaransa, sai dai kuma al'umma da dama na ɗokin zuwan na gaban ba tare da sun san ko kwana nawa da ma wata nawa ke tsakanin waɗannan al'amari ba.
Tsakanin babbar sallah da ƙaramar sallah wata ɗaya ne, kinga kwana 60.
Tsakanin babbar sallah da ƙaramar sallah wata 3 ne kenan, kwana 100 ko da ɗaya ne.
Tsakanin ƙaramar sallah da babbar sallah wata
Kwana 70, wata 2 da kwana 10.
Wata 3 kin ga duk wata ɗaya kwana 30, kin ga kwana 90.
Tsakanin babbar sallah da ƙaramar sallah wata 4 kenan, ya kama kwana 400.
Malam Ali Ɗan Abba, malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi mana bayani ko wata nawa ne tsakanin ƙaramar sallar da babbar sallah da ma kuma ko kwana nawa ne?
Tsakanin watan ƙaramar sallah da babbar sallah ana samun watanni 2 da kwana 10. Adadin kuma kwanakin da zai ɗauka idan watan bai yi nukusani ba su ne kwana 70. Idan kuma watannin dukkanin su guda biyu sun yi nukusani, ma'ana sun mutu da kwana 29 tara, za a samu kwana 70 babu kwana 2. Idan kuma ɗaya daga ciki ne, saboda haka za a samu kwana 70 babu guda ɗaya.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul Baba Suda.
To ga kuma dattijo ya shigo da kalmomin fada.
A wannan makon za mu duba ne akan kalmar atasashi, ko me take nufi? Mun yi taɓin alli da dagacin Sharaɗa, Alhaji Ilyasu Ma'azu Sharaɗa, wanda shine Zai shaida mana cikakken bayanin ma'anarta.
Atasashe kalma ce da ake amfani da ita a ƙasar Gobir, masarautar Gobir. Ita atasashe siririyar fata ce ta ƙarshe wacce take jikin majanyi ko a ce baujin doki, shine ake ce masa atasashe.
Bayan ƙasar Gobir akwai inda ake faɗata?
A bayan ƙasar Gobir babu inda ake kiran wannan sirirar fata da wannan suna na atasashe.
Fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da take ɓanta da fata. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.